Makarantu an ɗebe su an kai su cikin birni. Kuɗaɗen da za a yi aiki a Ajingi ko a Albasu, an ɗiba an bawa ɗan Cana ko ɗan Labanan ko kuma Bature ya je na ginin gada. Me alaƙar wannan abin da mutumin wanda yake nan gurin? Don mun ce a bawa mutane kuɗaɗensu na local government, har ma wani mutum ya zo yana kukan cewa wai mu muna neman tada zaune tsaye. To, tada zaune sama muka yi ba. Ajingi tana da population na yanzu sama da mutum 350,000. Likita ɗaya ne. Su mutanen Ajingi ba su da haƙƙi ne a kan kuɗin da ake turowa daga Abuja local government? Duk wannan abin da ake yi, inda talaka zai tsaya ya yi rigima, ya tuba rigarsa, a yi duk mai yiwuwa akan a dawo da local government haƙƙinta, wallahi da yanzu ba haka ake ba. Dan mutumin da ya ce baya goyon bayan a bawa local government kuɗinta, don mutumin da ya ce baya goyon baya a ɗebi kuɗin local government a ba su kuɗinsu, wannan mutum azzalimi ne. Wannan mutum azzalimi ne, kuma wannan mutum baya kishin talaka na arewacin Najeriya. Abin takaici da haushi, yanzu nan fa makabarta, likafani, tukunya, mahaukaci akan hanya, rijiya, borehole, ƙananan ƙananan abubuwa wanda za a je local government ta taimaka. Duk wannan abin da a ce local government tana yi, da cikin sauƙi gaba ɗaya wannan yankin duk da yanzu suna da irin wannan rijiyoyi. Da yanzu harkar abinci a arewacin Najeriya da Najeriya da Afirka ba haka take ba. Zan ji hankalinku akan wannan. Shi wannan kundin tsarin mulki, akwai waɗanda suka yi shi har zuwa yanzu suna nan a raye. Kuma wanda suka tsaya aka yi wannan kundin tsarin mulkin, wanda ya fi fice a cikinsa ɗan jihar Kano ne, wani babban malami mai kishi na law, professor, shine Professor Auwalu Yadudu. Sai da suka yi hikima a ƙarƙashin jagorancin shugaba General Abacha, har da wannan baban hakimin nan, suka zauna suka ga me za su yi wa arewacin Najeriya na ƙarshe da za su ƙwace mu. Abin da za su yi kawai shine ƙananan hukumomi a ce sun yi yawa. Shekara 20 muka yi a majalisar dokoki, duk lokacin da aka ce za a yi gyaran kundin tsarin mulki, ni da wanda yake kusa da ni daga jihar Legas, kullum rigima muke yi: don me jihar Legas da jihar Kano yawan mutanensu ɗaya, amma Kano local government ɗinta 44, Legas kuma guda 20? Kuna da wayannan iyayen namu irin su Wada Aliyu, irin su Professor Yadudu, irin su Malam Sula Hamma, cikin hikima suka yi amfani da kwarewarsu suka kwaci talakan arewacin Najeriya. Amma yau inda a ce a Ajingin nan duk abin da zai zo ya faru, ga dagatai nan, ko ba su ba sun sani a wajen magabatansu. Yau in an yi gobara, gobe za ka ga local government da kansiloli da DPM an ɗebi abinci, an ɗebi tufafi, an ɗebi kaya, an je an taimakawa talaka da ke ƙauye. Yau wannan magana da ake yi babu ita. Bari tambaye ku, a aji ƙaramar hukumar Ajingi, duk wannan abin da ake yi, ku ɗauki shekara 10, ku kalli yawan kuɗin da aka bawa ƙaramar hukumar Ajingi. A je a nuna min aikin da aka yi na naira biliyan 2 a cikin shekara 10 a ƙaramar hukumar Ajingi. Ya za a yi a ɗebi kuɗin ƙaramar hukumar Ajingi wanda mutane suna cikin damuwa, mutane suna cikin tashin hankali? Ko a nan garin yanzu sai ka samu wanda asibiti yake so a ɗauke shi a kai shi, amma ba shi da ba kuɗin da za a je a kai shi asibiti. Da local government ɗaukarsa kawai za a yi a je a kai shi asibiti. Yau mahaukaci a kan hanya inda zai ɗauki gatari ya kama kisan mutane, mutane ba za su iya tattara kuɗi ba, ko kuma babu gwamnatin da za ta ɗauki wannan mahaukacin ta kai shi gidan mahaukata. Akwai abin da Bature yake ce ma rural urban migration. Makarantu an ɗebe su an kai su cikin birni. Kuɗaɗen da za a yi aiki a Ajingi ko a Albasu, an ɗiba an bawa ɗan Cana ko ɗan Labanan ko.
Ko kuma Bature ya je na ginin gada, me alakar wannan abin da mutumin wanda yake nan gurin? Dan mun ce a ba mutane kuɗaɗensu na local government, har ma wani mutum ya zo yana kukan cewa wai mu muna neman tada zaune tsaye. To, tada zaune sama muka yi ba. Da Allah ku saurara, ai kun yi iyaka da Jigawa, gashi nan da Ajingi da Albasu da Gaya da Takai da Sumaila, dukkaninmu mun dogara da asibitocin jihar Jigawa. Ba jihar Jigawa muke tafiya asibiti ba? A gaya mun, likita nawa ne a ƙaramar hukumar Ajingi? Likita nawa ne a wannan asibitin wanda yake yi wa mutane tiyata? Guda ɗaya ko? Guda ɗaya. Shi ma baya zuwa. To, da Allah ku saurara, ku yan social media da kuke mana surutu dan mun nemi haƙƙinmu ko kuma dan mun ce a ba mutanen mu haƙƙinmu. Ajingi tana da population na yanzu sama da mutum 350,000, likita ɗaya ne. Su mutanen Ajingi ba su da haƙƙi ne a kan kuɗin da ake turowa daga Abuja? Su ba su da haƙƙi ne? Yanzu wannan rijiyar muka zauna da suna su muka yi lissafi a nawa ake rijiyar nan ne. Dudu duba rijiyar nan ba ta fin 38,000. Da Nasiru ya gaya mun a haka za ta tsaya, na ce to shi kenan. Ni da ɗan abin da nake samu wanda aka yi mana surutu a kansa, wanda na fito na faɗa wa duniya, muka zo na ba da kuɗin a zo a haka rijiya 100. Wannan injina gabaki ɗayansu a constituency project muka sa haɗa da Jama'are ta saya mana guda.